تعالى ونستعينه على الصعاب والمشاق، ونسأله السلامة من النفاق وسوء الأخلاق، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين رأوا وجهه المنير واكتسبوا من نوره المبين. أما بعد، hadarin babban halifanmu Malam Rashad na Yalwa da manya-manyan malumanmu da ke kewaye da mu baki ɗaya, hadarin manyan sarakunanmu na addini masu girma, masu daraja, masu alfarma, hadarin iyayenmu mata, hadarin yayanninmu da kanninmu, hadarin 'yan uwa almajirai, ina gabatar muku da gaisuwa ta musulunci wanda ke kunshe da rahama da jin kai da albarkatayya na Allah. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina jin an gafarce ni da yadda muryarmu suka da rikici, domin dazu-dazun da muka tashi irin wanga zama a sabon zango, zama na maulidin masoyinmu maulanmu a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, sai kuma ga aiki kuma da malumma suka samu. To muna fata za mu iya kamanta abin da aka umarce mu, Allah ya sa mu dace. Ina jin an ce mun zance akan karamatul auliya, karamomi na waliyan Allah, domin wanda ake wannan zama don shi waliyi ne na Allah, shi ne maulanmu a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. To amma abin da za mu tambaya a cikin wanga maudu'i shine menene karamomi, su wane ne waliyai? Karamomi aiki ne, waliyai suke wannan aikin. Kafin mu san aikin sai mu san su ke aikin. In an ce waliyi, akwai wani malami da ya rubuta tafsirin Baharul Madid, ciki yake bayani ya ce waliyai sun kasu kashi biyu. Muna da wilayatun amma, wilaya ko waliyattaka na gama gari gaba ɗaya. In an ce wilaya amma shine li kulli man tahaqqaqa lahu al-iman wa taqwa. Wilaya ne ga dukkan wanda yake da imani kuma yake da takawa, shi ne tsoron Allah, waliyi ne. In mun ɗauki wannan kenan, nan baki ɗayan waliyan Allah ne. Allah ya tabbatar da mu a ciki. Sa'annan wilaya ta biyu shine wilayatun urfiyatun khassa, wilaya ce na sanin Allah wanda Allah ya keɓance wasu bayinsa da shi, sai ce da ahlil fana'i wal baqa, suke da wannan ko suke da wannan matsayi, waɗanda suka narke suka kare a cikin Allah, Allah ya dora su akan wata kujera ta musamman na yardansa. Wannan na farko wilayatul amma, sai fassara wannan aya ta Alqur'ani da Allah ke cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wai mu farka mu ji, lalle kan bayi na Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, haka ma ba su ba bakin ciki. Su ne suwa? Sai ce alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka kasance suna tsoron Allah. Yasa wannan matsayi na farko a cikin wilaya, babu shakka tun da nan mun yi imani da Allah kuma muna tsoron Allah, lalle kan mu ma mun tabbata To Allah ya
kan wannan matsayi. sa mu dace.
To aiki da suke yi musamman waɗannan ɓangare na biyu, ayyuka da ke mamakar da hankula da idanu, kamar ayyuka na annabawa da ake ce masa mu'jiza. In waliyin Allah ya yi aiki mai mamaki wanda ya gagari hankulan mutane,
sai ya zama karama.
A cikin Alkur'ani Ubangijin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin waɗannan karamomi na
waliyan Allah.
Kafin Allah ya ba su, sai da suka hana kansu
wani abu, sai Allah ya ba su abin da suke so. Saboda ya karasa bayani yake cewa al'auliya'u ahibba'ullahi a'da'u anfusihim.
Wai waliyan Allah masoyan Allah ne kuma suna kin sun ki kansu
kawunansu, suna son Allah.
Ma'ana abin da rayukansu suke so sun hana su, amma suka ba Allah abin da Allah ke so. To in kai ma Allah abin da yake so, ka hana kanka abin da kake so, sai ya baka abin da
ba baka zata ba. Allah ya tabbatar da wannan.
In mun koma cikin Alkur'ani
kan labarin Annabi Sulaiman alayhi salam,
za mu ga karama da wani bawan Allah ya gudanar
a zamanin Annabi Sulaiman, wanda ba sabon labari ne gare mu ba. Yayin da Annabi Sulaiman alayhi salam
ya nemi a zo masa da gado
na wanga baiwar Allah na Bilkis,
sai tambaye Allah ya ɗauka masa jama'a na aljanu da mutane, ya ce ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni A cikin kuwa zai iya zuwa ne da gadon na Bilkis
jama'ansa, muslimin. gabanin su zo na suna musulmai? Sai ga wani kosassen aljannu sai ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin.
Yace zan zo maka da wannan gado gabanin ka tashi daga kujerar
kanka, na zo maka da wannan gadon nan.
Malamai suka ce tashi daga kujerar shine shigansa gida da fitowa. Wasu suka ce a idan nike sai ya koma ya zauna, wannan wanga bawan Allah aljanna ke Kafin Annabi Sulaiman ya amsa masa ya ce lalle ka biya mini buƙata,
nufi. sai ga wani bawan Allah a cikin mutane. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك ولما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Kafin wannan aljani ya yi aikinsa, sai ga wani bawan Allah waliyin zai mana Sai ce ana atika bihi, ni zan zo maka da wannan gadon nan qabla an yartadda gabanin kiftawar idanunka su tafi su Ka je muka ido haka kawai ka buɗe
Allah karama. ilayka tarfu, dawo. za ka ga wannan gado.
Malamai suka ce Annabi Sulaiman mamaki sai kama shi, zai ce lalle kan aikin ka na da girma, sai idonsa sai ta buga tana budewa sai ga
gado gabansa. Wannan babban karama kenan.
Kuma wannan karama na auliya aulahi wato ba kamar mu'jiza ne na annabawa ba. Mu'jizan annabawa suna yi ne a lokacin da ake faman samun imanin wasu Ana fama da su, ayoyi ba su ishe su ba, wa'azin annabawa bai ishe su ba, sai in sun ga wani abin mamaki
jama'a. tukunan su yi imani.
To lokacin ba annabin Allah sai gudanar da mu'jiza saboda ya samu hankalin waɗanda
yake neman hankalinsu. Kamar yadda suka gaya ma Annabi Muhammad. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Suka ce ma Annabi
Muhammad, a in ana so mu yi imani
Me yasa mala'ikun da ke zuwa wurinka su zo su kawo maka ayoyin ba su sauka a gare mu gaba ɗaya, su gaya mana labarin addinin musulunci da ya zo? Kai ma mala'ikun ba Allah da kansa ma ya zo mana mu gaisa, in ya so mu fahimci labarin take. Suka kare, suka ce ma da hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq lawla unzila alayhi malakun aw yursila, zuwa da ƙarshen aya. Yace menene kan wanga bawan Allah da yake shiga kasuwa yana fita, irin yadda muke shiga muna fita haka yake shiga yana fita? Wato sun fi son su ga tafiyan ba annabin Allah ma ya yi daban da tafiyan sauran mutane. Kenan in ba abin mamaki za su gani ba za su yi imani ba. Amma lamari na karamomin waliyan Allah ba haka ba ne. Waliyan Allah yana iya yin ainihin karama ba san yayi ba. Ba sai in an jayayya tukunna ya karama ba. Karaman da kanta take zuwa. Kamar yadda aka samu ta koyar Allah, kuma ainihin wilayan ba kan maza kaɗai ke ba, hatta mata suna zama waliyan Allah kuma su yi karamomi. Wata koyar Allah wanda ta yi imani da Allah take cikin bukkanta tare da jikanta, ga ta nan shekaru ya kan mata, ba ta da kowa, ba ta da wani mataimaki sai dan jikanta ƙarami haka yake tare da ita. Sai ga rufin gidansu yana faman zubewa, ko yaushe aka wayi gari sai wannan rufi sai a ga alama kamar yayi ya sauka. Ga ta nan tsohuwa ba ta da ƙarfin gyara wannan gini nata, ga wanda yaro ƙarami bai kai ya taimaka mata ba. Sai wanda yaro sai je wurinta ya ce lalle kan yau ga rufinmu ya sauko yana buƙatar zubewa. Da ta duba sai tana hawaye, tana takaici irin damuwa da take a ciki, wa zai fi da ita? Sai ta tashi, sai ta yanka kallo ganye, sai ta rubuta wani abu akan wannan ganyen, ta murmure, sai ta je ta tura a sashin wannan ainihin rufin. Rufin sai ya saura ya ki sauka har shekara 20. Ta sufa wanda jika ta yana fama da ita har ta bar duniya. Yanzu dai zama kan zai yi gidan shi kada ne, sai ta tattara nashi da nashi zai sallame wannan biki. Yana fita sai tuna da wani ganye da wanda kakansa ta tura. Sai ce bai ya zo ya zare wannan ganye ya gani me ke ciki ne. Yana zarewa sai wannan rufi na zuru yana zubewa. Da ya buɗe ya duba mai ta rubuta a ciki, abin da ta rubuta aya ɗaya ne tal. Ta ce inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula. Ya rabbi fa amsik alaina saqf. Ya Ubangiji, ka ce fa lalle sama da kasa kai ka riƙe su da ba su gujewa balle su faɗo. In dai ka iya gane ka wayannan ababa masu nauyi guda biyu ba su zube ba, to Allah ka riƙe mu nan ka riƙe mu da ita. Sai kuma Allah ya riƙe musu har shekara 20. Kaga ta babban karama amma ba ta ma san ta yi karama ba. To wannan shine ayyuka na bayan Allah. Daga cikin ayyuka na bayan Allah masu mamakaiya, ina ji za mu zance wanda muke zaman gadon shi, Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, wanda yake ya kai matsayi na kutubaniyatul uzma. Ana batun wilaya, to in ka kai kutubaniyatul uzma ka kai ruwa a cikin wilaya. To ka san ire su ma mu'jizar su a karama su ai daban ne. Tare da cewa su Maulana Sheikh Abdulkadir Jilani sun gudanar da mu'jizozi masu yawa, kuma sun yi zatuttuka da suka gaya ma duniya sun taka wata matsayi. Da ya ce kafansa yana kan dukkan wayan wasu waliyan Allah. Aka tambayi Sheikh Tijjani ya labarin take, ya ce haka ne, amma Sheikh Abdulkadir Jilani yana nufin waliyan zamaninsa. Ya ce qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyyin min ladun adama ila nafsi sur. Ya ce wannan kafafuna guda biyu ni ba na zamani na kare ba, Tana kan wuyan dukkan wani waliyin Allah tun zamanin Annabi Adam har da za ta
tashi alkiyama.
To wata ran Sheikh Abdul Qadir Jilani, wasu ka ce jiya ne, wato aka hajiye gawa za a mata sallah, shi kuma zai fito
ya sallah.
Aka jira, aka jira, a rana ta yi zafi ga mutane. Sai ga wani tsoho ya shigo cikin jama'a, ba sai ya fito ba. Ya ce, me ke faruwa? Aka ce sallar janaza ne za a yi, amma ana jiran shehu ya fito. Shi ma sai ne wuri ya tsaya ya jira ko ya samu ladan sallar gawa. Aka jira malam, jira da ta jira. Ya ce, wani malami ne haka yake sa mutane wahalan tsayuwa cikin rana haka? Suka ce babban malami ne, babban shehu ne. Ya ce, to a gaya masa mutane na wahala. Suka ce ai wani bai isa
ya shiga ya kira shi ba shi lokacin da ya ga dama tukun ya fito. Ya ce to shi kenan.
Aka saya, aka saya, har wani da shehu bai fito ba. Sai ta shi ce, to ba saboda wannan gawa ake sai ba? Aka ce eh. Kuma malamin da shi ma gawan zai fito ya ba da sallah, ya ba wannan gawa sallah? Aka ce eh. Ya ce ai sai in gawan ta saura kwanci ko tukun za a saura jira ana wahala. To gawan ta fasa mutuwa ta tashi. Nan ta haka sai gawa ta tashi, sai taron ya wace. Malam ya fito, taron sallah ya wace lafiya. Aka ce a wani dattijo ne tsoho ya zo ya yi zatuttuwa, amma ba ma ga ina ba. Sai shi Abdulkadir ya ce na san wanda zai mini wannan, ba kowa ba ne, Sheikh Tijjani shi zai mini wannan. Kaga a lokacin ma ba a haifi Shehu Tijjani ba, amma ya bayyana kuma ya gwada karama. Sai dai irin waɗannan labarai ba kowa ne zuciyarsa ke karɓa ba. Kaga akwai wani gefe su ce kai wanda ga ta ne ai, saboda zukatansu ta cike da wasu lamurra har zantuttuka na bayan Allah ma ba ta zama
a cikin zukatan. To Allah ya gyara mana zukatan.
Muka zo kan maulanmu Maulana
Gausu radiyallahu anhu.
Dama yana ce mana dukkan wani
karama da kake gani daga Annabi Muhammad, yana cewa ke zaka karamatun li ahli wilayatin wa minhu unilu ma unilu li humada.
Bayan ya batun mu'jiza ya ce dukkan mu'jizozin su
na annabawa, ma gaba ɗaya, li'anna alladhi lil anbiya min hawarikin,
ce dukkan wata mu'jiza da kaji
wani annabi yayi daga Annabi Muhammad.
Ya ce haka ma wata karama
na wani wali daga Annabi Muhammad.
Zamaninsa wannan labari ne mai mamaki da ya gudana a
kasansa.
Wato shugaban zamanin ana ce masa
Senghor
ya so ya ga kosassen waliyi a garinsa. Akwai gidaje na manyan waliyan Allah guda huɗu a
ƙasar Senegal wannan lokaci.
Ga gidan Sheikh Ahmad Bamba, duk
Senegal kowa ji labarinsa, har gobe muna jin labarinsa.
Ga wani bawan Allah, waliyin Allah, a lokacin shi ma ya sunan gaske, ana ce masa Abdullah, suna ce masa
Lai.
Sa'an nan ga gidan Maliki, ga gidan kowa da maulanmu
Sheikh Alhaji Abdullahi Inyas radiyallahu anhu.
Shi ya fama Senegal ya karɓi ainihin incin kasa. Sai yana son ya ga wani waliyi ne a zamanin nan da zai doki kansa ya bashi, amma ba zai gane waliyin ba sai in ya tsorata mutane. Sai sanarwa ya ce ranar Juma'a kaza da ke zuwa bai son ya ga wani masallaci an taru an sallar Juma'a, saboda ya samu labari za a yi masa ku, amma akwai masallaci da limami zai hau mimbari ya yi hutuba ya yi wani addu'a, addu'an nan in ya hau har ya yi, to an ci
nasara a yi masa ku.
Yasa duk
Senegal kada wani ya hau hutuba ko kada wani ya hau mimbari balle ya hutuba.
Wato wannan Juma'a babu mutum ɗaya da ya tara ya hau Juma'a ya yi hutuba
ya yi sallah shi Shehu Ibrahim Inyass.
Aka fito ya hau mimbari, mutane na mamaki.
Ya zare wani takobi, takobin da ba taɓa gani ba. Ya ce wa duniya, wanga shi ne takobin da Annabi Muhammad ya yi kafirai. Duk wanda kuma zai hana musallar juma'a da wannan takobi za mu
yake shi.
To kaga wannan in ba ka kai inda ka kai ba za ka kai
wannan ba.
Kuma abin da ya haka ya faru, Shehu Ahmad Bamba dama waliyin Allah ne. A zamaninsa wato lamari ya kasance shugaban kasa yana kin ya ga waliyi ya bayyana yana
gwada wilaya. Ko da ke wannan karaman da mutane ke yi,
so da yawa za ka samu wasu sai ka ga suna yaudaran mutane. Da yake watakila ga su na musulmai ne, sun dan jijji rigunansu na musulunci, sai su yi sandabarinsu, su yi yaudararsu, su rena hankulan mutane. Mamaki sai ga mutum ya zauna wani ci a kuɗi, wai ka zo kuma in ya so ya maka buƙata kai ma ka samu kuɗi, amma za ka zo ka kawo kuɗi. To yanzu to da ka samu daki ka zauna ko sai ka ce musu da yawa ka ci hankali ka kwanci kai ka damu da labarin kowa. Wannan wani rainin wayo ko ba haka ba? Ka samu wani fasta kuma shi ma zai na sauran shi. A kawo wani makon shi na ciwo, wani washi kurma ne ba zai ji magana, sai ka rasa ko. Sai ga kuma a jera su, sai fasta ya zama ana taba suna samun lafiya. To kaga yana wahal da mu. Don ga ji na kaga ya je awa 2 mai kyau, she tattaba kowa an samu mutane 1000 cikin awa 2 ya tattaba an warke. Amma she zai zuwa cikin talabijin, wai shi yana To wayannan duka yaudara ne ko istidraji ne da ke suna yi inda ba musulmi ba.
ba mutane lafiya.
In ka samu musulmi kuma yana haka, to Allah na masa yaki mai mai. An ƙyale shi ya yi saboda a nan na shi a kama shi. Imam Shafi yana cewa idza ra'aytum ar-rajula yamshi 'ala al-ma'i aw yatiru fil hawa'i fala tusaddiquhu hatta ta'lamu mutaba'atahu Rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam.
Wai in kuka ga mutum wai yana tafiya akan ruwa, kamar yadda Shehu Bamba da aka kama shi za a kai shi island, za a je a da shi, ana cikin jirgin ruwa, kafin ma hau jirgin ruwa shi da almajirin shi an zo an kama shi rigima, sojoji kuma sun fi ƙarfin bawan Allah. Ya ce ko ina za a je da malamin
sa yana tare da shi. Sai aka kawo su ga jirgin ruwa za su hau.
Sai shi wannan almajiri sai da ya sansa babban nan na kafa, sai ya shuri jirgin ruwan nan, ya ce da wannan jirgin ruwa za a ɗauki ni da malami na, to mun ga yadda zai tashi. Aka yi fama jirgin ruwa ya tashi, aka kawo ta sabuwa ya je taka haka ta ki tashi. Aka kawo na kushe Bamba ce ƙyale a je da mu inda za a je da mu,
ba su za su je da mu ba, Allah zai je da mu. Suka shiga,
aka yi sati 2
tukun aka kai inda za a kai, aka kuma kulle su cikin ƙaramin daki.
Suna shiga sai tambayi malamin, sai ce shin inda za a bar mu kenan? Ya ce inda Allah ya kawo mu kenan. Sai ce ni dai kan nan bai mini ba, inda mun koma gida. Ya ce mu koma gida, ya ce eh to shi mu Sai suka bace nan
koma gida. suka bulle Senegal.
Aka zo ga malam an gani can kuma ga shi To nan ne wannan
ne yana Senegal. shugaban kasa ya kiyaye shi.
To Imam Shafi yana cewa in ka ga mutum yana tafiya kan ruwa ko ba ga shi nan yana tafiya a cikin iska, to kada ka yarda da shi tukunna, sai in ka ga yana bin yana kwatanta sunnan
Annabi Muhammad, manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
التكبير. التكبير. الله أكبر ولله الحمد. فضيلة الشيخ الخليفة أستاذ أبو بكر سر بي، الله يساك على الخير. Malai ya gaya mana karamatul auliya, Allah kai bayarwa kuma ya ba su, Allah ba mu albarkacinsu. Karamomi Shehu Tijjani yana da yawa. Malam ya ce mana karamatuhu kal qatri wal bahri wal asa Amma washimatuhu ikhfa'uha ay khufiya. Karamomin Shehu Tijjani a wurin yawa kamar hadarin sama. Ya ce kamar shimfiɗan teku ne. Bal kalhasa, kamar saƙon kwani, sakuwa bai kidayuwa. Amma Shehu Tijjani da kyar ya nuna cika kenan. Kaga mutum ɗaya biyu ya nuna karama, ɗaya biyu ya nuna karama, to bai cika ba. Wai wani rana Shehu Tijjani cikin matattakin shi ana zaune, shi ta yi kwaɗayin dabino cikin matan Shehu Tijjani, kuma ba ta faɗi ma kowa ba, ya ɗarsu ne a zuciyarta. Da ta yi kwaɗayin dabino, kuma ba kowane dabino take so ba. Akwai wani babban almajirin Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Tamasu, yana da wani bishiyar dabino a cikin gidansa, irin wannan dabinon ta yi kwaɗayinsa. Wani abu na ɗarsuwa zuciyarta. Wani Shehu Ahmadu Tijjani shi ji abu na sauka kan gida im im im, a duba dabino, shi ce wai wanga aikin mahaukacin nan kenan. Ya san wanda ya daga garin da yake ya yi izini wannan dabinon ne ya sauko. Almajiran shi kenan balle shi. To Allah ba mu albarkacinsa, malam kuma Allah ya saka da alkhairi. Maudu'in mu na biyu shine ya wuce ya wucen Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, har inda ya kai ya samu fathul akbar, shine ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya doko ɗarika Tijjaniya ya damka a hannunsa. Wanda lujuna ta zabi zai zo mana da wannan shine babban malaminmu, babba dan babba, Fadilatu Sheikh Burhanuddin Babal Wa'iz radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallah, in ka shirya.